Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya farka cikin dare, sai gana na Aisha ta shigo daga masallaci. Sai yana kwance ya ce mata, ina kika je kika jima haka, kin jima baki dawo ba? Sai ta ce, da na gama na filfili ne sai na ji wani yana karanta Alƙur'ani a cikin masallacin Madina, sai na kasa tashi saboda sauraron karatunsa. Sannan ta faɗi wannan magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a shimfiɗarsa, ya yi kwanciya irin kwanciyar da muke na bacci, ba wai shiga irin na fita ba. Wallahi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabura, ya ja kayansa, ya haɗa kayi, maza ya fita saboda maganan Qur'ani ya ji. Da ya je sai bai fito, kada mai karatun ya yanke, sai bai fito ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya laɓe yana sauraron shi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake amo, yake shiga ya fita a cikin Alƙur'ani, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam buɗan bakinsa, bakin da baya faɗi face san rai, kuma baya faɗin san rai face gaskiya, subhanallah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana buɗe baki sai ya ce, alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati mithlak. Na gode ma Allah da a cikin al'umma ta ce aka samu irin Salim Maula Abi Huzaifa. Yana leƙa sai ga Salim ne, sai ce, na gode ma Allah da ban yi missing ɗinka a al'ummata ba, baka zo al'umman wata annabi, wani annabin ba, a al'umma na Allah ya kawo ka, na ji daɗin wannan. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Haka nan in an zo sallah, sallah fadar Allah ce, sallah fada ce ta Allah, ana buƙatar natsuwa. Allah ce, walladhina fi salatihim khashi'un, natsuwar zuci da na gabbai, ba a maganan duniya a cikin sallah, saurare ake kawai a bi Qur'ani saboda an san an zo babban wuri. To duk da girman wurin nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi kowa Qur'ani ya zama limami. In dai ana maganan Qur'ani, ya ce to wanda ya fi kowa Qur'ani ya zama limamin al'umma. Kaga wannan daraja ce. To kamar haka irin wannan zaman da muke yi don sauraron tafsiri a masallaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu mutane ba su taɓa haɗuwa ɗaya daga cikin gidajen Allah a doron ƙasa ba, suna karanta littafin Allah, suna darasin shi a tsakaninsu, face Allah ya saukar da rahama a cikinsu, mala'iku sun kewaye su, kuma Allah ya yi alfahari da su a wurin mala'ikun da suke tare da shi a sama. Duk duniya ba inda za ka je ka samu wannan sai masallaci. To kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah subhanahu ta'ala ya janyo mutum ya rinka zuwa inda ake karatun Ƙur'ani, ake bayaninsa, ake sauraron shi.